Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Bayan mun ji fikirori na ruwaya da musulmi suka rayu a kai, saɓanin kaucewa waccan wasiya ta manzon Allah na littafin Allah da ahlin gidansa, suka koma dogaro da ijtihadodi wajen fahimtar nassin addini, wanda wannan ya haifar da musuluncin tarihi da muke da shi a hannu mafi yawa, saɓanin musulunci na hakika na asali da manzon Allah ya zo da shi a cikin Kur'ani. Idan mun duba za mu ga akwai ɓangarorin fikirori na aƙida na ilmul kalam. Mafi shahara su ne ash'ariya, su suka fi mamaya, kusan su ne yawancin duniya. Maturidiyya akwai ta amma ya kaɗan ce, saboda ba ta samu hukumomi da suka karfafe ta, musamman hukumar Sabadiyya da ta kafu a ƙarƙashin ta, sai zamanto da rusa wannan hukuma, sai zamanto iyakacin ta kenan a wannan ɓangare. Amma ash'ariya ta samu nasarar karɓarta da aka yi a Abbasiyya da daular Uthmaniyya, wannan ya taimaka ta yaɗu a dukkan ƙasashen musulmi baki ɗaya. Kada a manta, idan muka lura, wanda yake so ya raddi, abin da yake so ya raddi yana tasiri akan abin da yake so ya raddi. Dukkanin hadafin Abul Hasan al-Ash'ari, dukkanin hadafinsa shine raddi kan mutazilanci da al-hadis da suke rigima tsakaninsu. Wannan shine babban hadafinsa, saboda ya taso ƙarƙashin rikicin mutazilanci da al-hadis. Malaman da ya karatu hannunsu mutazilawa ne, amma ra'ayoyin mutazilanci bai ƙayatar da shi ba, saboda haka ya zo kasuwar Basra ya tara mutane, ya shelanta tasirinsa, tawayensa ga mutazilanci, ya kuma ƙiyarda ya bi ahlul hadis domin ya zama bi. Don haka sai zama dole ya assasa mazhabarsa, kuma sai ya ci nasara. Sarakunan Abbasiya na wannan lokaci suka karɓi mazhabarsa. Wannan ya sanya mazhaba ash'aranci ta miƙe. Me yasa sarakuna suka karɓi mazhabarsa? Saboda yawancin malamai sun bi shi akan wannan ra'ayi nasa, saboda rikicin ahlul hadis da mutazila tuntuni ana so a samu wanda zai raba rigima. Ahlul hadis wani abin da suke faɗa ya yi wa mutane nauyi, sun shabba Allah kai ka ce mutum ne. Allah yana tafiya, yana da ƙori, yana da zama, yana hawa sama, yana sakkowa. Mutazilanci kuma ya sanya hankali wajen bayanin Ubangiji, wanda yawanci hatta da yawan malamai da ba su da wato makami na falsafa a hannu, kwakwalwarsu ba ta iya ɗauke hakikanin tahlilin da mutazila suke yi. So da haka sai mutazilanci ya zamanto ba zai yi ba mutanen gari su yi riko da shi, saboda fikira ce ta dokoki na hankali. Ahlul hadis kuma ya zamanto duk wanda ya riko da shi sai ya ga kamar Allah yana ganin Allah kawon mutum. To so da haka sai Ash'ari ya zo, sai ya zo da formulolin kaifiya. Allah yana da kaza amma ba mu san kaifiya ba, yana da kaza. Sai aka ga cewa ya haɗa tsakanin mazhabar mutazilanci da ahlul hadis, ya gyara wa'annan al'amura guda biyu. So da haka sai aka yi farin ciki da wannan, aka karɓe shi hannu biyu. A fahimta cewa Ash'ari duk da ya zo da domin gyara tsakanin ahlul hadis da mutazila, amma sai zamanto shi kuma ya bige wajen karkata ga ahlul hadis. Sai zama al hakika mazhabarsa mazhaba ce ta ahlul hadis, amma da kwaskwarima da abin da ake ce taujihi, wato hankali ya yi kwaskwarima ya gyara ta, shikenan, ba da abu ne sai wannan. Amma wannan gyaran da ya kawo, misali a ce mota tana da idanu amma ba na irin mutane ba, mota tana da kafafu amma ba na irin mutane ba, to haka yi wa Ubangiji. Ahlul sun ce Allah yana da ido, mutazila sun kore ido. So da haka sai ce to Allah yana da ido amma ba irin namu ba. Sai mutane da malamai da sai suka ɗauka ya gyara komai, sai suka bi shi. Alhali asalin fikira shine Allah ba shi da ido, shine sahihi, kamar yadda mutazilanci yake cewa. To bari mu ga sannan kuma akan rikicin sifofi ya zo da sifofi guda takwas, sifofi guda bakwai kadimai, sai zamanto kadimai sun zama guda takwas, saboda wasu mu'tazila din, su kansu mu'tazila din ba suna da fikira guda ɗaya ba ne a gane. Amr Dirar bin Amr wani abu yake cewa, Nazam wani abu yake cewa, wani lokaci Juba'i wani abu yake cewa. Haka za mu ga malaman mu'tazila suna sassaba. Saboda haka da ya zo su kansu mu'tazilan suna sassaba tsakaninsu, wani ya kora sufa, wani ya faɗi sufa, ba abin da gashi nan dai. Wani ya ce sufofin duk suna koma zuwa ga salbi ne.
In ka ce alim ma'ana la jahil. To duk irin wannan sai zamanto ya haifar da tunani daban-daban. Sai ya zo da cewa daga cikin abin da ya zo da shi shine zancen Allah kadimi ne da mu'ayana. Ainihin zancen Allah kadimi ne, shine ya kirkiro wani kalamin nafsi, amma fararre ne da lafuza. Idan kana nufin lafuza ɗin nan ababen halitta ne, faru ne. Sai mutane suka ɗauka da wannan ya warware matsala. Sai kirkiro wani kalamin nafsi wanda mutane ma ba sa gane me yake cewa. Hatta da malaman shari'a da sun kasa bayanin hakikanin kalamin nafsi. Sannan imani da sifofin Allah ba tashbihi ba takyifi. Kun gani? Wasu sun ce babu sifofi, wasu sun ce sifofi da ma'anar salb, wasu sun ce kaza, wasu kuma sun ce sifofi hakikatan ahlul hadis, sai kai ga tashbihi. Saboda haka sai zo ya hada wannan abubuwa guda biyu. Sifofin Allah hakika sifofinsa ne, ba majaz ba ne. Allah yana sammai akan arashinsa ba a kasa ba. A nan ya karfafi ahlul hadis a cikin wannan fikira tasa, ya goyi bayan su. Mumine suna ganin ubangijinsu ranar alkiyama da wannan idan. A nan ma ya karfafi ahlul hadis. Allah yana batar da wanda ya so, yana shirar da wanda ya so, yana aiwatar da abin da ya so. A nan akwai mugalada. Mu'tazila sun faɗi haka, Shi'a sun faɗi haka, Ash'ariya sun faɗi haka. Amma tafsirin yaya ne? Bisa tilas ne? A'a, bisa fawwalawa ne, ya bar abubuwan hannun bayi, ba shi da wani hannu aka, a'a, bisa duka biyu ne. Wannan shine matsalar. Yadda za mu ga na farko faɗin mujbira tun farko kenan, kuma shari'a shi take riko da shi. Na biyu faɗin kadariya, kuma shi ne mu'tazila suke da shi riko da shi. Na uku faɗin Ahlul Bait wanda shi suke riko da shi. Shi ba wannan ba wannan, amrun ne bainal amrayn. Saboda duk kowa ya yadda Allah ne yake batarwa, Allah ne yake shiryawa, Allah ne yake, amma da yaya? Da ijbari ko da tafwidi ko ba duka biyu ba? A nan ne ake saɓani, don haka akwai mugalada a nan. Shi Ash'ari yana riko da ijbari ne, shi yasa Allah ya halitta, ya kasa halittarsa kashi biyu, ya halitta wasu dan aljanna, ya halitta wasu dan wuta. Shi ma wannan magana kenan. Kowa ya yarda da wannan, Ahlul Bait sun yarda da wannan, Mu'tazila sun yarda da wannan, Ash'ariya sun yarda da wannan, Maturidiyya sun yarda da wannan. Amma tafsirin da yaya? Shin iliminsa yana bin ainihin abin ne, ko kuma ainihin abin yana bin iliminsa? Shin tun dan Allah ya rubuta dole ya zama haka, ko kuma a dan Allah ya san wannan zai aikin yan wuta, wannan zai aikin aljanna, shi yasa ya rubuta? Me bambanci a ciki? Wanne ne daga ciki? Mujibira sun tafi akan na farko, kuma Ash'ariya akan shi suke. Na biyu sun Ahlul Bait sun tafi akai. Wannan shine bambanci. So da haka kowa ya yarda cewa Allah halicci jama'a wasu dan wuta, wasu dan aljanna, amma da yaya? Shin dan ya sani dole ya zama haka, ko dan ya rubuta dole ya zama haka, ko kuwa dan ya san daman haka za su kasance ya rubuta? Wanne ne daidai? A nan akwai magana sosai. Saboda haka san wannan imani yana da ɗuwa yana raguwa. Wannan daga cikin magana ashara. Kabira ba ta fitar mutum daga imani. Ana ma akwai matsala. Wani imani? Imani daraja 10 ne. Kabira wani imani ne ba ta fitar da shi daga ciki? Daraja na 10 ko daraja na 1? A nan babu bayani. Ashar ya yi magana a dunkule ya wuce shi kenan. So da haka imani imani ne a wajen shi, ba shi da wannan darajoji. Yayin da a mazhabal bait yana da darajat. A gane bambanci. Shi yasa a mazhabal bait wannan matsala take da saukin warwarewa, a gun Ash'ariya da Mu'tazila take da wahalar warwarewa saboda ba su da wannan darajat. Azabar kabari gaskiya ce. Ceton annabi ga mutanen da suke da kaba'ira na al'ummarsa gaskiya ce. Wannan ya ce azabar kabari gaskiya ce saboda Mu'tazila suna cewa mai ba azabar kabari. Ji da biyayya ga shugabannin musulmi ko ta ƙarfin tsiya ko bisa son rai, sun yi adalci sun yi zalunci, da wajabcin taimakonsu, da hajji tare da su, da ba su sadaka, da ba su zakkoki, shi ne ma'anar sadaka ta zakka, da yaƙi tare da su. Da kuma dokar kamewa ga barin ambatan sahabbai da mummuna, dokar da aka sa lokacin Mu'awiya wacce ta ci gaba har yau. A zargin ma'abuta bid'a da barranta da su. To ma'abuta bid'a don me yasa sarakuna su kuma dole a bi su, dole a abin nan su, ko sun yi zalunci ko sun yi kaza? Wannan akwai tanakudi.
Rashin halarcin fita daga zancen salaf a cikin abin da suka ijtimai akan suka haɗu akan sa. Ina ma dai salaf din sun hada da dukkan musulmi yake nufi, sai dai ba dukkan musulmi yake nufi ba. Salaf din yana nufin waɗanda sarakuna suka yarda da su, suka ce su ne salaf, shikenan. Wannan shine matsalar da aka samu daga Ash'ari. Hankali yana bambance alheri da sharri amma bisa shari'a. Wannan ma rikici ne babba tsakanin Ash'ariya da Mutazila. Za mu ga faɗin Mutazila ya yi daidai da faɗin Ahlulbait, faɗin Ash'ariya ya yi nisa da magana Ahlulbait. Shin abu fahimtar da hankali yake abu mai kyau da mummuna na badiha, amma ba kowane mummuna da kyakkyawa na rassa ba, mummuna da kyakkyawa na badihi, shin hankali yana idrakin shi ko ba idraki? Yana idrakin kyan da muni ne saboda shari'a ta faɗa. Shine haifar da matsalar alqubuhu wal husn shar'i da alqubuhu wal husn al aqli. Ash'ariya ta tafi akan na farko, Mu'tazila ta tafi akan na biyu, kuma na biyun shine daidai da maganar da Ahlul Bait suka faɗa, alqubuhu wal husnu al aqliyan. Mutum yana aikata abin da yake aikata da zaɓinsa, Allah yana zartarwa. Wani yana daga cikin matsala mai wuyar sha'ani da Ash'ari ya kasa fita a cikinta, da akwai lokaci da ya kamata a faɗaɗa ta sosai domin mutane su ji mene take nufi. A nan ne suka zo da nazariya kasabi, cewa mahallin sabo da zunubi shine mutum. Shi dai mutum Allah yana zartawa, amma mutum ne mahallinta, wanda yake har yanzu sun yi gudun jabar kuma suka kasa fita daga ciki, suka fito da zai kasabi. Hatta da yawa sun yi itirafi da cewa lalle tana da matsala. Imam al-Haramain daga cikin Ash'ariya shi ma ya itirafi da cewa wannan matsala har yanzu ba su fita daga cikinta ba, saboda haka ma ya rushe nazariya kasabi, suna nan dai a jabar har yanzu. Saboda haka Ash'ariya ta fi kowace ɗasawa, ta fi kowace dacewa, saboda ta samu ƙarfafa daga sarakuna. Dole Ayyubiya, doron Mamalik sun ɗora ta akan mutane a Misra da Sham da ƙasashen Afirka. Abubakar al-Baqillani yana daga cikin manya-manyan wanda suka yada ta. Abu Hamid al-Ghazali yana daga cikin manya-manyan wanda suka yada ta, duk da shi ana da'awar ya bar kalam ya koma falsafa, ya bar falsafa ya koma irfan, ya koma tasawuf. Isfarayini da Jawini da Fahrul Razi manya-manyan malamai ne da suka yi amfani da ƙarfin da suke da shi na faɗa aji suka yada asharanci a dukkan faɗin duniya. Insha Allah zan takaita a nan saboda lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.